Wannan kiran kai tsaye ne zuwa ga Kiristocin Najeriya da kuma dukkanin Kiristoci a duniya su fahimci cewa Musulunci baya gaba da su. Musulunci addini ne da duk duniya babu wani addinin da yake kusa da Kiristoci yake musu adalci fiye da addinin Musulunci. Ubangiji ya gaya mana cikin Alƙur'ani: la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Sai Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan. Allah ya ce lillazina amanu alladhina qalu inna nasara. Mafiya kusanci tsakanin addinai babu kamar Nasara, Kiristoci. Ubangiji shi ya faɗa mana aqrabahum mawaddatan, mafi kusanci da soyayya tsakanin musulmi babu kamar Kirista. Shi yasa Musulunci ya kyautata wa Kiristoci. Musulunci ya yi wa Kiristoci abin da su ba za su iya yi mana ba. Yahudawa ba su san Kiristoci, suna azabtar da su, suna tsine musu, suna tofa musu yawo. Ga bidiyoyinsu muna gani, sukan je wajen ibadan Kiristoci su yi kashi a wajen, kuma suna cin mutuncinsu. Amma me yasa kuke kin mu? Me muka muku? Me muka muku? Me muka muku? Qur'anin nan cike yake da yaban Sayyidatuna Maryamu. Ba wata mace a duniya da Allah ya dinga ambatanta Qur'ani kamar Sayyidatuna Maryamu, babu. Babu sunan matan annabi ɗaya a cikin Alƙur'ani. Babu sunan matan manzon Allah. Amma Sayyidatuna Maryamu duk yanda ka je a Qur'ani, ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Allah yana gaya mana inna Allah astafaki wa dahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ka duba irin wannan kirarin. Ke Maryamu, Allah fa ya zaɓe ki, ya tantance ki. Allah yana ba mu labari, yana ba mu labarin irin kyawawan ɗabi'unta da kyawawan halayenta. Yana barrantar da ita kullu yawmin. Allah yana nuna ita wa kanat min alqanitin, yana nuna mukaminta da izzarta, har ya kai ga wasu musulmai ma suka rudu da mukaminta, suka ce kai, Maryama annabiya ce. Duk da Allah ya ce babu wani manzo da muke turowa he mazaje, amma suka ce kai, wannan ayoyin da darajojinta da aka faɗa, Maryam annabiya ce ma, kai annabiya ce. Sai Allah ya ce wasfafaki ala nisa'il alamin. Wannan Musulunci abin da ya nuna mana kenan. Ya nuna mana mu girmama Annabi Musa, mu girmama Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa. To me hikimar da ko kuke neman Allah Allah sai kun ga an ci mutuncin manzon Allah, bayan annabin nan ya kimanta naku annabin? Yahudawa ba su ma yadda Annabi Musa Isa annabi ba ne, kawai kallonsa suke kawai wani wanda aka yanka shi aka ruga shi. Mu muna kallonsa a matsayin annabin Allah mai lamba lamba a cikin ulul azmi minar rusuli. A masallatan mu yabansa, Qur'anin mu kirarinsa, hadisan mu yabansa, har a filin kiyama manzon Allah bai bashi ba sai dai yayi masa yabo, mai kirari. Sura sukutum Allah ya ware mata wa Maryamu, aka mata suratu Maryam alaiha salam. Sura sukutum ita kadai Allah ya ware mata sura dan faɗin girmanta da falalanta da izzarta da sharafinta. Idan dai da a ce abun nan sakayya ne ko ba addini ba ne, in dai zumunci ne, ya kamata ku saka mana da alkhairi. Amma a samu a cikin Kiristoci ne zaka ga suna maganganu masu ɓatanci, duk da cewa idan za mu yi adalci ba kowane Kirista ba ne yake yin mummunan lafazi wa manzon Allah. Qur'ani ya gaya mana a cikin su akwai mutane na gari. Amma kuma me yasa musamman 'yan Najeriya, Kiristocinmu na arewa da yawa suke son nuna mana adawa, su kona masallatanmu, in mun zo yankin su su kashe mu? Me muka musu? Ba abin da muka musu, ba abin da muka musu. Mu mun yabi manzon Allah mu, ba mu soki naku ba. Mun ce annabin ku, mun yadda annabin Allah ne. Mahaifiyarsa mun ce mutuniyar kirki ne. Yaya za a yi ku ba mu wani dama a cikin ku ya zo yana ɓatanci, yana kama sunan manzon Allah, yana faɗin munanan lafazi? Haka kuna ganin zaman lafiya ne? Kuna tunanin cewa idan har kowa haka za a yi, za a tsira da mutunci? Mu Musulunci za mu yadda wani ya zagi Annabi Isa? Wanda ya zagi Annabi Isa a cikin mu, hukuncin shi kisa ne. Ku duba girman Annabi Isa a wajen mu, wanda ya zage shi hukuncin shi kisa ne. Ka duba yadda ko da a ce masu yaban manzo Allah ne, in da su yabi annabi ba sa kaskanta annabawan nan, kimar su suke faɗi. Kowa faɗin kimansa suke yi. Wallahi su ji tsoron Allah. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
Ƙarshe Allah ya ce wa ala Ibrahim wa ala Imrana, ko wa ala Imrana ɗin nan, Imranan nan fa ana faɗin su sai da suna Maryam ne alaihi salam. Allah ya zaɓe su. Amma mu muna faɗin wannan, su kuma kullum neman ɓatanci da cin mutunci. To muna kira, mu ba mu kullaci wani Kirista ba, neman zaman lafiya muke da kowa. Addinin mu ya nuna mana girmama Annabi Isa alaihi salatu wasalam, in dai da gaske shi kuke bi, dai in ƙarya kuke yi. In ƙarya kuke yi, to shikenan, ku yi ta ƙarya. Amma in da gaske Annabi Isa kuke bi, muna bin ku bashi wallahi. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake cewa ku mutanen Annabi Isa kun zalunce mu, kun mana mu'amalan da Yahudawa suka muku, mu kuma muku mu'amalar da yafi abin da kuka yi wa Yahudawa. Lokacin da Allah ya turo Annabi Musa, Yahudawa sun yi imani da Annabi Musa. Da Allah ya turo Annabi Isa, suka ce ba su yadda ba, suka dinga neman sa da sharri, suka nemi kashe shi. Mu kuma da Allah ya turo Annabi Muhammadu, Annabi ya gaskata Annabi Isa, ya gaskata Annabi Musa, su kuma suka ce ba su yadda da mu ba. To idan kun ce mu ƙarya ne, kuma kun yadda da maganan Yahudawa ƙarya kuka yi? Kun yadda da maganan Yahudawa ku maƙaryata ne, ba wani annabta tare da ku? Saka wajibi ne Kiristoci su fahimci cewa suna barin masoyansu. Yanda ake hana ma addini suke murna, su ana hana su. Akwai ƙasashen da in an je sukan ce ba a daina kaciya, kuma Kiristoci suna kaciya. Kafin mu mu fara yi, su sukan yi. Akwai ƙasashen da yanda ake hana mu ibada haka ake hana su. Sai kaga kuma wai da Kirista da Musulmi suna ƙungiyan ya dami mu kwaci haƙƙin 'yancin mu na addinin mu. Dan ka je wajen communism ne, su kan ƙasan su ne ma addini, ba ruwansu da kai, ba wani addini. Mun yadda da Allah ɗaya ne, mun yadda da littafi daga sararin samaniya, mun yadda da aike na Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ku ne kuka cakuɗa wani abu kuka kawo wanda muke samun sa'ad da ku. Kun ce Annabi Isa dan Allah ne, kuma kun ki kun imani da Annabi Muhammad. Saka mu kiyaye alfarman annabawan Allah gabaki ɗaya. Kada wani wautan musulmi ya ji an soki manzo Allah ya zagi wani annabi. A'a, wannan tsakaninka da Allah ne. Wanda ya yi laifi wa shi za a yi hukunci. Allah ya tsare mu.